Zanga-zanga, ni da ra'ayina ne, sai in ce wa matasa, sannunku, muna godiya. Tsoratarwan zanga-zanga kaɗai da kuka yi ya sa an sami abubuwan da duk wa'azin malamai, duk nasihan masu nasiha, duk opposition ɗin 'yan opposition, a tsawon shekara ɗaya ba a sami wannan abin ba. Daga tsoratarwanku kawai an yi abubuwa waɗanda alhamdulillahi ci gaba ne ƙwarai ga ƙasa idan waɗannan abubuwan suka ci gaba. Ko muna fatan a ƙara ginawa a kai. To ya kamata ɗan adam ya san yaushe zai ciza, yaushe zai busa. Tunda kun tsoratar kawai an yi wannan, to kuma shiga zanga-zanga babu tsararren tsarin jagoranci daga wanda za su shugabanta, ga manufofi, ga haka makamantan wannan, da irin ƙasar mu ta yau wanda akwai wanda suna laɓe cikin duhu suna jiran dama su hargitsa komai, kuma kowa ya san haka. To da sai su ce, to shikenan, yanzu za mu ba ku sharuɗa, mun ba ku wata kaza, ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza. Ko sai su ɗan ba da lokaci, sun da sun gane ana tsoron su. Shi kadai wannan ya isa ka riƙe, maimakon in ana tsoron ka ka ce sai an yi damben, aka yi damben ka faɗi fa. Tunda ana tsoron ka, tunda ka gane ana tsoron ka, to ka ci gaba da zama abin tsoro. Ko ba haka ba? Ka ci gaba da zama abin tsoro ya fi maka amfani kanka a yi fito na fito. Dan yanzu idan aka yi fito na fito aka gane weight ɗinku, to wannan ma abin da kuka samar mana shi ma kun rasar mana. Dama ku kaɗai kuka rage mana. Wa'azin masu wa'azi, to ni dai ban sani ba, amma ina zaton deaf ears yake tafiya. Opposition, duk wanda zai fito ya komin gaskiyan dan opposition, sai an ce adawar siyasa ce. Ba wani reasoning da za a yi da maganansa ko a ce za a ciri wata hikima. Alhikmatu dalatul mu'min. Kai kuma duk maganar da zaka faɗa, duk maganar da zaka faɗa, in dai zaka faɗa musu gaskiya, sai sun ce adawa kake. Ko ba haka ba? Saboda haka ba wani, ba wanda ya rage zai iya faɗin ga abin da za a yi sai ku matasan. To da ku muke takama. To da Allah kar ku karar da kar ku karar, kar ku bari a san duka nauyinku. Ku ɗan riƙa cizawa kuna busawa. Ni wannan shine fahimta ta. Zuwa yanzu wallahi an yi nasara ƙwarai da gaske, an sami canje-canje da haka. Yanzu ka duba abin refinery ɗin Dangote ɗin nan mana, saboda awareness da aka samu, da an daɗe a hakan kawai ake tafiya. Amma yanzu a ƙasan gashi har majalisa ma, Allah ya saka musu da alkhairi, sun fito suna maganan cewa ma suna threatening ɗin ma hukumar man gaba ɗaya, ko da jagorancinta da sauransu. Kuma duka wannan saboda tarayyan jama'a ne, cewa al'umman ƙasa gaba ɗaya sun tashi sun ce ba mu yadda ba da abin da ake yin nan. Ko to ya kamata a ga abubuwa da yawa. Minimum wage ɗin ma an shekara labour tana wahala, ko tana kai kawo kila fiye da shekara, sai shiga tarurruka kawai ake, ana cin kuɗi, ana budgeting ɗin miliyan 100 kaza, ana meeting, ana shan lemu, ana raba sitting allowance. Amma da matasa suka firgitar, baka ga cikin ƙaramin lokaci har an yi passing bill ɗin ba? Cikin ƙaramin lokaci, saboda tsoronsu an yi abubuwa da yawa. Kuma wallahi dan tsoron ku aka yi, ba wani ba karka daɗa karka rage, ku ake tsoro. To tunda kun san ana tsoron ku, to ku riƙe wannan makamin na ana tsoron naku, kar ku bayyana ƙarfin naku. In kuka bayyana ƙarfin naku, aka rasar mana da ku, aka kar danna wannan ƙarfin, to in ba a hankali ba, nan gaba wannan damar ma ba za ku same ta ba. In kana takama da social media ne, za su iya cracking down on social media ne. Wai kuma irin wannan ƙasan ne ake faɗa da irin Dangote, ƙasan da mutane ke sashe millions, billions, suna ɓoyewa ba su ciwa. Allah ya gyara mana, Allah ya gyara mana. Ga wanda suka fito suna son al'umma su sami aikin yi, su samar da aiki, su samar da masana'antu, al'umma tattalin arziki ya motsa, kuma da su ake faɗa. Amma dama irin wannan ƙasan dole a yi faɗa da irinsu. Allah ya kyauta, Allah ya gyara. Don haka ainihin matsalan ba wani abu ba ne sai corruption. Mu abin da muke nawa kawai a yaƙi da corruption. Ko da wato da yake ɗan Nigeria yanzu, ko ina ka je, ko ina ka je, in ka je ƙasashen Afirka irin su ƙasashen Ƙasashen Shimalu Ifriqiya ɗin nan, irin su Egypt, su Algeria, su Morocco, su menene, sai ka ga tsakaninmu da su kaman bambancin shekara 50 ko 100 a komai. Ba arziki suka fi ba, kila mun ma fi su a dukkan ma'aunan arziki, amma yin abin da ya wajaba ne suka fi. Ya wajaba kai ma a islamiyanka kai wajibinka, kai ma a makarantarka, kai ma a asibitinka, kai ma a shagonka. A saurar da muke maga buƙata a sauratul ruhiyya ne, a sauratul ijtima'iyya ne, gyara hali da gyara ɗabi'u da daidaita sahu muke buƙata. Duk da ba shakka shugabanni su ne suke da nauyi mafi girma, amma dukan mu sai mun gyara abubuwan da muke ciki. Idan ba mu gyara ba, yanzu ba an ce an kai trailer 20 ba dai, dama ni a wannan dai kawai dai dan hanau ya fi mannau ne, mannau ya fi hanau ake ce, da hanau gara mannau ko irin dai koyaya dai irin wannan ne. Amma yanzu ka bincika ina trailer 20 20 ne. Ba mun karanta ana magana na wani gari har an same shi a kasuwa ba? Dama inda zai ƙare kenan in ba a samar da tsararren tsari. In dai wannan ɗan Najeriya ne zai raba, to dama inda zai ƙare kenan. Saboda ni da kai muna buƙatan gyara lu. To kuma wai kai ne irin wannan ne wai zai fito ya ce zai fito zai wa shugaban bore. To ai shi Allah irin waɗannan barin ku da junan ku yake. Kai ma mugu ne yake neman ya faɗa da mugu. Allah barin ku da junan ku yake. Kowa mugu ne a itsar ɗinsa. Ko ba haka bane? Kowa azzalumi ne a itsar ɗinsa. Saboda haka Allah barin ku da junan ku da azzalim ne da mazlum. Sai wancan hadisin na alkawarin Allah na taimakon wanda aka cuta. To amma kowa a itsar ɗinsa shi ma mugun kansa ne. Sallu ala nabiyil karim.
هذه الندوة في الحقيقة جاءت في وقتها وفي مكانها، فكما نعلم أن إمارة المؤمنين تحافظ على كليات الدين المعروفة، ومن بينها موضوع هذه الندوة المذاهب العقدية والفقهية التي تجمع شعوب العالم، والتي كانت صمام أمان وسفينة نجاة عقودا بل عصورا بل قرونا كثيرة من الزمن، فيجب الحفاظ.